Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Alhamdulillahi allazi faddala bani adama bil ilmi wal amali bihi ala jami'il alami. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikami. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma wannan duniya mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da almajirinku, wato Usama na Annabi. To insha Allahu rabbi, a wannan bidiyo yau za mu yi bayani ne akan wato ainihin bayani akan auren mai suna Ahmadu kashi na uku. A baya mun yi kashi na ɗaya, mun yi na biyu, mun yi na ga na uku kuma insha Allahu za mu yi. In ba a manta ba, mun yi bayani akan auren mai suna Muhammad, mun yi kashi na ɗaya, mun yi na biyu, kuma insha Allahu rabbi mun yi na uku. To shi ma wannan mai suna Ahmad ga na uku nan insha Allah. Kuma muna ƙara albishara a bidiyon mu na gaba da za mu yi magana akan aure. To insha Allahu rabbi za mu yi magana ne akan aurarrakin jama'a waɗanda suke tambayar mu insha Allah. Idan ka san ka yi tambaya a comment section, to insha Allahu rabbi ka fara dubawa daga wannan bidiyon. Maganan mu akan aure, insha Allahu rabbi za mu fara amsa tambayoyin yan uwa ne da suke tambayan mu. To insha Allahu rabbi kowa zai dinga samun amsarsa, za mu dinga amsa waɗanda suka samu, waɗanda kuma ba su samu ba sai su dinga kiran mu akan lambobin da suke gani akan akwatin talabijin ɗinsu insha Allah. To yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna Ahmadu da mai suna Amira. Aure tsakanin Ahmadu da mace mai suna Amira, idan kin san sunanki Amira, kai ma ka san sunanka Ahmadu, to gaskiya ba matarka bace ba, amma fa akwai soyayya mai ƙarfi. Insha Allahu rabbi a cikin wannan bidiyon ne kuma zaka ga yanda al'amura suke tafiya insha Allah. Amma ɗan uwa, daidai wannan gaba da muke wannan bayani, da muka zo nan gurin, ya kamata idan wannan ne kallon bidiyon mu na farko, ka tsaya ka daure ka danna mana liking, sannan ka danna subscribe, saboda a dinga samun bayananmu da zarar mun ɗaura insha Allahu rabbi a wannan tasha tamu ta Masana Tauraron Ɗan Adam. A daure a subscribe, to insha Allahu rabbi kai ma zaka iya jin sunanka. Kuma kowaye kai, a cikin bayani da muka yi na burjai da sauransu mun taɓo bayani akan ka je ka duba bidiyoyin baya. In yau ka fara zuwa, ka je ka ziyarci tashar mu ka duba bidiyoyinmu da muka yi, zaka samu bayani kai ma akan kanka insha Allah. To muna kan bayani akan auren raki. To yau za mu tashi ne akan bayani akan aure tsakanin Ahmad da wato ainihin mai suna Amira kashi na uku insha Allah. To da farko dai malamai sun yi maganganu da dama a cikin wannan aure, amma alal mashahuri malamai sun ce shi dai auren gidan ɗaya tabbas aure ne wanda yake na hisi, kuma sannan mijin shi ke ƙaunar matan ƙauna mai tsanani, mijin shi ke gwada mata soyayya, soyayya mai tsanani, soyayya ta gaskiya. Domin wasu malaman suka ce zai iya yin komai akan ya ga ya faranta mata. Idan kana da suna Ahmadu ka auri wato ainihin mai suna Amira kenan, mutum zai iya faɗa da kowa akan ya ga ya faranta mata, kuma zai iya barin komai a kanta. Kuma sannan zai dinga ganin kamar in dai ba wannan Amira ita kaɗai ce mace a duniya, zai dinga ganin in dai ba ita ba, in dai ba ita ba, to kuma zai dinga ganin duk wata mace kawai zai dinga mata kallon haka haka ne, saboda tsananin soyayya da ke wato ainihin tsakaninsu. Saboda shi so ne yake mata tsakani da Allah, gani yake kamar ma ita kaɗai ce mace a duniya. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, zai iya yin faɗa da kowa akan ya ga ya faranta mata, kuma zai iya ja da kowa a kanta, zai iya yin fito na fito da koma waye ko ya kuke da shi kuwa. Sa'annan kuma abin mamaki kuma shine abin da zai tsaya baka mamaki da al'amarin Allah, mamakin da zai ishe ka da auren ɗaya. Kuma duk wannan abin da yake mata da wannan soyayyan da yake yi mata kafin aure ne. Amma idan Allah ya sa aka yi aure, idan Allah ya sa aka yi auren, to zai ƙara ninka santa akan wanda yake yi mata. San da yake mata a waje zai ninka shi idan Allah ya sa aka yi aure. Kuma kamar yadda aka faɗa, zai ninka san da yake mata. Amma kuma abin mamaki, abin mamaki, ka san aka ce ka so mai son ka a rayuwa. To amma kuma abin mamaki, duk wannan hidiman da zai dinga mata, duk abin da ya samu zai dinga ƙoƙari ya ga ya faranta mata, kuma duk abin da yake mata ita gaba ɗaya ba ta gani, gaba ɗaya ba ma shine a ranta ba. Duk wani abu da zai mata ya kyautatawa gaba ɗaya ita ba ta gani. To yanayin auren nasu ne haka. Domin komai ya samu ita kaɗai zai kai ma, ita kaɗai zai dinga buri, zai kai wa wance, ina so ya wance kaza, ina so ya wance kaza, sai buri sosai. To amma kuma abin takaicin gaskiya ba a zaman lafiya.
Za ta dinga yawan kai ƙara gida kuma za ta raina ka. Kuma komai ya faru za a dinga yawan kai ƙara gida. Ga kuma yawan rikice-rikice da rashin zaman lafiya. Kuma ga rashin nuna yadda a tsakani. Ita ba ta yadda da kai ba, kai ma kuma za ka dinga nuna baka yadda da ita ba. To Allah ya kiyaye abin da ba a fata kenan. Kuma kamar yadda muka faɗa, soyayyan da yake mata soyayya ce mai tsanani, saboda ko me za a faɗa a kanta zai iya jurewa. To amma kuma duk wannan abin da ake yi, ita za ta dinga rayuwa ne akan ko da shi ko babu shi za ta iya rayuwa, ita bata damu da shi ba, bata ba shi muhimmanci ba. Dan uwa, mai zai hana ka tsaya a nan gurin kai mana liking, sannan ka danna subscribe insha Allahu rabbi a wannan tasha ta mai albarka ta masana tauraron ɗan adam na almajirinku Usama na Annabi. To bari mu ci gaba da bayani dai akan auren mai suna Ahmad da kuma wato ainihin mai suna Amira. To kuma sannan a ɓangaren 'yan uwansa kuwa za su dinga ganin kamar asiri ta masa, saboda sun ga komai ya ce wance, komai ya ce wance, ai sai su dinga ganin kamar asiri ta masa. To ba wai asiri ba ne, yanayin auren nasu ne a haka. Lallai yanayin auren nasu ne a haka. Sannan kuma babban ƙalubalen a ɓangaren sana'ansa kuma a ɓangaren sabgansa, harkan samunsa, za ka ga komai yana ja da baya, komai yana baya, abubuwa suna ta baya, ba sa ci gaba. Sannan kuma za ka ga wato ainihin harkar neman abincin sai hankali, sai ga da ƙyar yake ana samun rufin asiri tabbas iya na abinci mutum ba zai rasa ba, to amma zai sha wahalar ƙalubalen rayuwa. Duk da dai Allah ne mai yi, saboda za ka ga komai da yake nema harkar sana'arsa komai ya lalace, komai ya ja baya. Sai kuma wani lokacin na abinci ma wataran sai ya gagara, Allah ya kiyaye. Sai ga ana cin bashi, ya kuma yana cin bashin ta ko na wani, duk dai ba inda ƙaddaran wannan aure baya kasancewa. Sannan kuma wanda kuma daga baya za ka ga yana shiga yanayi na ƙunci da kuma damuwa rayuwa. To abubuwa ne ba sa tafiya yadda ya kamata, komai ya tsaya. In kai aure kuma baka samun harka, ai akwai damuwa. Ga iyali kuma suna ƙaruwa, ga kuma yawan matsaloli. Sannan kuma daga baya idan Allah ya sa suka rabu, ko kuma Allah ya kiyaye ta rasu, za ka ga shi in Allah ya sa ba ta da tsawon kwana, in Allah ya sa ta riga shi barin duniya, sai ya dinga ganin kamar ba zai samu wata mace wanda yake so kamar ta ba. Haka zai dinga gani saboda mai tsananin sabo da kuma son da yake yi mata. Haka zai dinga ganin kamar shi kenan ba kuma zai ƙara samun wata mace ba, sai dai ya haƙuri. Sannan kuma zai iya cin bashin ko nawa ne, zai iya cin bashi akan gaje ya ga ya faranta mata. Sai dai kuma a cikin auren, Allah ya kiyaye, akwai masifu iri-iri. Amma insha Allahu rabbi in a dage da addu'a sai kuma ya zo da sauƙi. Idan kuma awon jalabin ku ya haɗu, za ka ji wasu sun ce sun yi nisan aure amma kuma suna samu. To awon jalabi ne ke haɗuwa. Idan Allah ya sa awon fatayin ku ya haɗu, to sai ka ga kuma harkoki sun buɗe, ana samun harka. To amma dole wannan matsalar sai an ɗan dinga fuskantar shi lokaci-lokaci. Sannan kuma ‘yan uwa, abin da nake so in ƙara jawo hankalinmu a kai shine babu abin da addu'a baya canzawa. Kar ka ji an ce wai ka yi auren ɗaya ka cire tsammani kai ba za ka yi arziki ba ko kuma ba za ka wannan ba. A'a, a dage da addu'a. Ba abin da Allah baya canzawa. Allah ne ya mana alƙawari ya ce mu roƙe shi zai amsa mana. Kuma in dai muka roƙi Allah, insha Allahu rabbi muna sakankan cewa da ya amsa. Kamar yadda manzo Allah yake faɗa, "Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabati." Ku roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala kuna masu sakankancewa da cewa Allah ya amsa. To wannan mai suna Ahmadu, idan ka auri mai suna Amira kenan. Sannan Malam Ahmadu, zan ƙara ma wasu mata waɗanda nake ganin a tsarin bincikenmu, a tsarin wannan ilimi namu na hisabi, bai kamata ka aure su ba. Akwai Hafsat, wanda idan ka auri mai suna Hafsat gaskiya babu zaman lafiya. An dinga fitina kenan. Ga ba zaman lafiya, ga ba za ta dinga bin umarninka ba, ga kuma yawan tashin hankali da za a dinga yawan samu, ga yawan faɗace-faɗace iri-iri. Wani lokacin ma idan Allah ya sa burjin ku bai haɗu ba ko ba a samu awon jalabi ba, sai ka ji saboda tsaban musifu da bala'i ka mutum ma sai ya ji kamar ya mutu saboda matsaloli in ka auri mai suna Hafsat. To gaskiya ita ma dai auren ku akwai matsala already, ka sani na gaya maka, Alhaji Ahmadu. Sannan kuma Malam Ahmadu, in ƙara ma bayani na gaba, sai Zainab. Ita ma kar ka aure, saboda in ka aure Zainab hauni zai dinga faɗa ma iri-iri da musifu kala-kala. To alhamdulillah ‘yan uwa, kar dai a manta, in wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, ka daure kai mana liking, ka danna subscribe.
To insha Allahu rabbi mun gama da sunan Ahmadu, sai kuma amsa tambayoyin kuma waɗanda suke mana comment daga baya insha Allah. Masu buƙatar zoben burjin su, kun gan shi nan, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. Mai aiki ɗaya yana taimakawa ne wajen wato ainihin buɗewan harkoki. Dafa'i ne kuma jalabi ne. In dai kana da wannan zobe a hannunka, babu wani jifa da zai same ka. Sannan idan kana da wannan zobe, insha Allahu rabbi ko mai ba za a yi rinjaye a kanka ba na tauraron ɗan adam mai aiki biyu. Za ka samu ci gaba a rayuwa, promotion iri-iri, kuma ba za a taɓa yin rinjaye a kanka ba da yardan Allah. Sannan wannan zobe akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku, dai bayanin sa da dama duka mun yi bidiyo musamman mun yi bayani. Eh, dan uwa, wannan ilimi na hisabi yana da ƙarfi, ina ƙara jawo hankalin mutum inda zai aure a wannan lokacin, to yana da kyau ya je a yi masa wannan istiharar, yana da matuƙar muhimmanci sosai ba kaɗan ba. Kuma yana da tasiri, in ma mutum bai ji ba to zai gani. Duk da Allah ne mai yi, to Allah ne ya sanar da wasu daga cikin bayansa kuma suke sanarwa saboda gudun kiyaye haka. A bayan an yi ba a sani ba, to yanzu Allah ya kawo mu zamani akwai ilimi. Ta haka ka je a maka istihara. In kuma mutum bai ji ba to zai gani. Allah ya kiyaye mu da faɗawa cikin matsala. Kar ku manta dai kuna tare da almajirinku Usama da Annabi a cikin wannan tasha tamu ta masana tauraron ɗan adam. Masu buƙatar tuntuɓar mu ta ɓangaren kira, lambar kira shine 090 21 86 93 10. Lambar WhatsApp kuma shine 081 46 53 4533. Muna ƙasar Najeriya cikin birnin Kano insha Allahu rabbi. Ga masu buƙatar kawo mana ziyara kenan. Masu buƙatar kuma bincike akan rayuwa da sauransu, to insha Allahu rabbi su ma duka muna ba da dama, za a iya bibiyan mu ta WhatsApp ko ta lambar kira insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gama bayani akan mai suna Ahmadu kenan, mun yi bidiyo kashi na uku kenan. Sai kuma mun haɗu a karo na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.